أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin suratul Nahl, kuma a yau insha Allahu tabaraka wa ta'ala za mu tashi aya ta 32 daidai cikin suratul Nahl. Idan ma a wannan shine da kyauta da zato na za mu tashi akan ta ne insha Allah. Amma ba shi ba ne dai a tashi akai. Wato idan ba mu manta ba, a baya Allah tabaraka wa ta'ala mana bayani akan wa'inda Allah tabaraka wa ta'ala zai ɗauki ransu suna akan zalunci. Allah zai turo mala'iku su ɗauki ran mutane a lokacin da kuma su wa'annan mutanen azzalumai ne. To wannan kuma aya za ta mana bayani akan wa'anda kuma za a ɗauki ransu kuma suna mutanen kirki. Domin da mutumin kirki da mutumin banza babu wanda Allah tabaraka wa ta'ala ba zai ɗauki ransa ba. Kowane idan Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo lokacinsa kuma shikenan sai a ɗauki ransa. Kuma wannan ɗaukar ran akwai ciwo da zafi, akwai raɗaɗi a cikinsa. To sai dai ciwon da wanda yake saɓan Allah yake ji wajen mutuwa ya fi ciwon wanda baya saɓan Allah yake ji wajen mutuwa. Kenan akwai bambanci na mutuwar mumuni da kuma mutuwa ta kafin. Amma babu wanda yake babu ciwo a cikinsa da raɗaɗi. To amma kuma ba wai ciwon ba ne mafi mahimmanci, shine abin da mutum zai tadda bayan wannan wahalar da ya ta mutuwa ɗin. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ba mu bayani a can akan waɗanda Allah zai ɗauki ransu zalimi anfusihim, waɗanda su a lokacin suna masu zaluntar kansu. To waɗannan kenan. Waɗannan kuma Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa alladhina tatawaffahumul mala'ika, waɗanda kuma mala'iku suke ɗaukar ransu, in ji Allah tabaraka wa ta'ala ce ɗayyibin, suna cikin wani hali mai kyau. Wane ne hali mai kyau? Shine a zamantakewarsu na duniya kafin a zo wannan ɗaukar ran babu wani abu wanda suka rasa na alheri, kannan babu kuma shari wanda ya lulluɓe su a matsayinsa na mutane. Duk da ɗan adam yana rayuwa ne yana yaƙar shari, yana kuma ƙoƙari ya janyo wa kansa alheri. To amma idan ya zama al'umma kafin mutuwarta kullum ƙoƙarin ta janyo alherin da kuma kore shari, wannan ai yayi nasara. Amma kuma wanda aka waye gari shi kuma ya karɓi sharrin dumu-dumu ya riƙe a tare da shi, kan nan kuma baya kallon alheri a matsayin wani abin da zai ɗauka ya kawo gare shi, shi kuma ya shiga cikin matsala. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana waɗannan da za a zo a ɗauki ransu, za a ɗauki ransu ne cikin nishaɗi. Shine wannan shiɗati ne nashɗa. Za a ɗauki ran ɗan adam cikin nishaɗi. Wancan kuma za a ɗauki ransu ne cikin fusga, wannan zai'ati ne garƙa. To kuma wannan abun ko kana so ko baka so, wallahi sai an yi ɗaya a kanka. Wannan babu magana wai a ce Allah ya sauke, a sai ɗaya ya faru. Imma a ɗauke ranka cikin nishaɗi, imma kuma a ɗauki ranka cikin me ƙunci da ɗacin rai. A bincike ta, mala'iku ya duribuna wujuhahum wa adbarahum. Mala'iku na ɗaukar ran mutum suna dukansa, su doki fuskar mutum kuma su doki bayansa, suna ce da su akhriju anfusakum, ku fito da ran naku da kanku. Kuma ba ka iyawa, sai dai shi mala'ikan ne zai ɗauka, amma yana dukan ka yana cewa ka fito da ran naka. To ɗan adam baya rayuwa sai an yi ɗaya. To amma kuma ba wai tana afkawa a kanka ba ne ɗayan, a'a kai kake zaɓen irin mutuwar da za ka yi a rayuwarka ta duniya. Daga lokacin da ka zaɓi ka bi manzan Allah, ka kuma zaɓi ka yi riƙo da Alƙur'ani, shi kenan ka shiga cikin waɗannan yadda za a ɗauki ransu cikin mai annashuwa da nishaɗi. Idan ka zaɓi ka saɓa manzan Allah kuma ka yi jifa da Alƙur'ani, to ka shiga cikin waɗanda su kuma za a ɗauki ransu Cikin kunci da bala'i da tashin hankali da duka irin na mala'ika. To Allah ke cewa waɗanda za a ɗauki ransu, mala'iku za su zo su ɗauki ransu, domin mai ɗaukar rai mala'ika ne ai. Allah ce qul yatawaffakum malakul mauti allazi wukila bikum. Ka ce wanda zai ɗauki ranku mala'ikan mutuwa ne wanda aka wakilta shi a kanku, aka ce shi ya ɗauki ran ɗan adam. Ba shi da wani aiki, shi ne ya ɗauki ranka. Kuma daga lokacin da ya ɗauki ranka, yanzu shi ya yi wa Allah abin da Allah ya umarce shi. Kuma su la ya asuna Allah ma amaruhum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kan nan ba su duba idanu su ci wai saboda kai wani ne ba su ɗaukar ran naka. Duk duniya ba wanda Allah yake so kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma shi kanshi an ɗauki ransa, kuma ya yi ciwo na mutuwa, ya yi zazzaɓi kuma mai zafi, kuma ya yi jiya matsayinsa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma an ɗauki ran nashi sallallahu alaihi wasallama. Amma dai mun san wani irin rai ne nashi. Ya ayyatuha nafsul mutma'inna ne, irji'i ila rabbiki min radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wannan shine irin ran manzon Allah. Allah ya sa mu ma mu bi. Shine ya ke rai da kike cikin nutsuwa, kika daidaita, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, ki koma zuwa ga ubangijinki, lokaci yayi, yardajjiya ce ke kuma abin yarda ce ki. Fadkhuli fi ibadi, ki shiga cikin bayina wanda Allah ya yaba, wa ibadur rahmanil ladina yamshuna ala ardi me hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Wa'annan bayin bayan da manzon da Allah yake ce da shedan, inna ibadi laysa laka alaihim me sultan, baka da iko kansu, sun fi karfinka. Wa'annan bayin Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wannan ran ta shiga cikin su. Kan na wada kuli jannati, sai ki shiga cikin aljannata. Allah ya ce aljannata ba taka ba, a'a irin tashi. To Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa'annan kuma za a ɗauki ransu. Allah yake cewa ɗayyibin, suna cikin wani irin yanayi mai kyau mai daɗi. Mai ɗayyibin, suna musulmai, suna masu miƙa wuya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna masu miƙa wuya ga addini, suna baranta da shirka, suna baranta da ahalin shirka ko suwaye. Sun tsaya kyam wastaqim kama umirta, sun tsaya kyam kamar yadda aka umarce su, yadda kuma aka umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa'annan su ne mutanen da ake bayani a kansu. Alfahari suke su musulmai ne, suna ji da musuluncin, sun yadda su musulman ne. To Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana a nan guri yake cewar wa'annan mutanen da za a ɗauki ransa a haka, in ji Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa ya ƙuluna, mala'ikun za su rinka ce da su salamun alaikum, amincin Allah tabbata a kanku. Wannan assalam ɗin kamar kuɓuta ce daga dukkanin wata afat, kuɓuta ce daga dukkanin wani makruhi. Domin aka ce da kai salamun, kamar ka kuɓuta, irin you are safe, irin ka kuɓuta, ka kuɓuta daga dukkanin abin ƙi kai. Wancan shine bayanin da Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa allazina qalu rabbuna Allah summa istaqamu. Me Allah ke cewa? Tatanazzalu alaihimul mala'ika. Allah ke cewa Allah takhafu wala me tahzanu. Allah ke cewa waɗanda suka ce Allah shine Ubangijinmu, su ne irin waɗannan da aka ce za a ɗauki ransu ne ɗayyibin, sun yadda Allah ne ubangijinsu, kan nan sun mastaqamu, sun tsaya akan hakan, ba su yi rawa ba. Ba mujarradin ka ce Allah ne Ubangijinka ba, amma a dinga ce da kai ƙalan lahu, ka dinga ganin akwai wata magana ta danna ta Allah. Baka fahimci Allah ba. Daga lokacin da ka ce rabbuna Allah, Allah shine Ubangiji na. Shi yasa wani mutum da ya zo gurin manzon Allah sama yake cewa ka faɗa min wata kalma ɗaya ta ishe ni, ya ce qul amantu billah thumma istaqim, ka ce na imani da Allah kan nan ka tsaya a haka, ya zan ba ƙarya kake ba, ka yi imani da Allah, Allah tabaraka wa ta'ala din shi kake bi.
Ka zama Allah kake bi. To mutanen da suka zama sun yi irin wannan imanin su ake kira za a ɗauki ransu ɗayyibin ɗin. Sun yi imani da Allah, sun tsaya a kai. Allah ce ta tanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku za su rinka sassauka a kansu lokacin mutuwarsu. Allah ta khafu, kada ku ji tsoro, kada ku ji tsoron abin da za ku fuskanta a gaba, aljanna za ku shiga. Wala ta hazanu, kar ku yi bakin cikin abin da ya shuɗe muku a baya. Ba bakin ciki, babu tsoro. Mai ɗan adam yake buƙata bayan wannan? A ce kai rayuwarka ba bakin ciki kuma babu tsoro. To wa abashiru me bil janna, sai kuma a musu bisharan aljanna. Ƙarshe dai gata abin nan da aka yi muku alkawari tun a duniya, gata ta tabbata. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa waɗannan mutanen su ne za mala'iku za su rinka ce da su bayan ɗaukar ransu, sai su ce da su mai salamun alaikum. Kan nan a cikin aljanna ma wannan sallamar za a ci gaba da yi musu. Wala mala'ika ya dakhuluna alaihim min kulli mai babin, me suke ce da su? Salamun alaikum. Mala'ika ya shiga ya gaida kai, ya shiga ta ƙofar ka ya gaida kai, aminci ya tabbata a gare ka, ya ce wane ka tsira, salam, wane ba kai ba wahala ka kuɓuta, wane ba kai ba bakin ciki Allah ya yi mashi, wane ba kai ba yunwa ba kishin ruwa, babu kunci na rayuwa, Albasu wal huzun Allah ya ɗauke maka shi, babu rashin lafiya, babu hypertension, babu damuwa, Allah ya yaye ma. Abinda za a ganka kawai Allah ce alal ara'iki me yanzurun, kana kan gadaje ne kawai suna ta kallo, ta'arifu fi wujuhihim me nazaratan na'im. In ka kalli fuskokinsu ba sai an faɗa maka ba, za ka ga alamar ni'ima kawai. Wannan shine ake faɗa mana kuma duk a cikin babin misali don ba za mu gane ba. Shine aljanna ai ba za mu gane ba, domin aljanna in dai ba zuwa kai ba malam ba za ka gama gane ba. Shi yasa ake baka misalai da abin da ka sani a duniya, domin in aka ce bari a ɗauko aljanna a maka bayanin ta malam ba za ka gane ba. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala cewa duk abin da take cikin aljanna, duk abin da yake ma tashtahihil anfusu, rai tana son sa, wallahi akwai shi aljanna. Duk abin da yake talazzal a'ayun, idanuwa suna farin ciki, zuciya ta farin ciki ga ganinta, wallahi akwai ta aljanna. Kuma fiha ma la ainun me ra'at, abin da ido bai taba gani ba, wala uzunun me sami'at, kunne bai taba ji ba, kai tunanin dan adam bai taba yi ka hararo mata ita ba, akwai ta aljanna. To amma in aka faɗa maka wannan ai ba za ka gane ba, tunda baka taba ganin su ba a matsayinka na dan adam, baka taba yi ba. Mala'iku za ce dan adam salamun alaikum, udkhulul janna, ku shiga aljanna. Akwai nima da ta kai wannan malam a ce bismillah shiga aljanna, balle wancan kuma a ce ka shiga wuta. To wannan sai a ce da su udkhulul janna, Allah ya ce ku shiga aljanna. Amma fa ku gane wallahi ba kana shiga aljanna ba ne kawai saboda kai mutum ne, a'a. Allah ce bima kuntum me ta'amalun, saboda ayyukan da kuke aikatawa. Domin aljanna ka shige ta sai ka yi aikin shiganta. Limithli hadha falyamal al'amilun, masu aiki su yi aiki sai su shiga aljanna, kuma su shiga aljanna da ni'ima da kuma alfarma ta Allah, ba don wannan aikin ba. Ko gane? In baka gane ba, famali haula ilqaumi la yakaduna yafqahuna hadisa, wani abin sai Allah. In aka barka da karan kanka sai ka kasa ganewa abin da aka gaya maka, je kai aiki, in kai aiki sai ka shiga aljanna. Ka shiga aljanna kuma ba dan aikin ba, dan an isa an maka rama, an ji kanka, an tosaya ma, an yi ma alfarma. Alfarma ce aljanna, amma alfarma sai a ce bismillah ka shiga, domin da ka shiga za ka ga daɗin da baka taɓa ganin shi ba, za ka ga wani irin annashuwar da baka taɓa gani ba, kuma za ka yi rayuwa wadda babu mutuwa a cikinta.
Babu ƙarshen kwana, kuma kai ba Allah ba ne. To Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa muku, kun ga waɗannan mutanen kirki ne, to kuma akwai mutanen banza wanda ake roƙa musu Allah su zama irin waɗannan, waɗanda ake musu wa'azi su ma su zama suna kan daidai, waɗanda ake ƙoƙari a ɗora su akan abin da yake zai amfane su. To amma kuma ba dole ba ne su su fahimce ka ba. Duk yanda kai da su wallahi ba za su bi hanyar waɗannan mutanen kirki ba. Shi sa daga lokacin da ka kalli al'umma a duniya kake tunanin wai al'ummar duniya kowa zai fahimce ka, an samu matsala. Wala lokacin da kake karatun Qur'ani akwai wanda yake kallon kamar zagin sa kake yi, kuma sai ka tare shi ma zage ka. To amma kar ka damu, wannan iya fahimtarsa kenan. A lokacin da kake kiran mutum zuwa ga abin da zai amfane shi, wani kuma gani yake ka gayyace shi ne ku zo ku yaƙi. To shi kuma zai iya fitowa ya yaƙe ka domin kana so ka amfane shi. To amma shi ma kar ka damu, domin iya fahimtarsa kenan. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To shine Allah tabaraka wa ta'ala da kansa yake faɗa mana a nan gure yake cewar hal yanzurun, wallahi ba komai suke kallo ba, ba komai suke jira ba, ba komai suke sauraro ba. Duk waɗannan wa'azin da kake musu sun ƙi ɗaukar wa'azin, sun ƙi ɗoruwa akan hanyar da ta dace ta shari'a ta addini. Ka yi ƙoƙari, ka nuna masa Allah, ka nuna masa manzon Allah, ba su fahimtar ka. To fa su waɗannan irin al'ummar abu ɗaya ne suke buƙata, shine illa an ta'atiyahumul mala'ika. Wallahi jiransu kawai shine mala'iku su zo musu su ɗauki ransu a cikin halin kafirci kawai. Shine sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Wa'annan wallahi ko ka musu wa'azi ko kar kai musu, Allah ce ba za su imani ba. Duk da al'umma ba za ka zo ka ce wane da wane ba ne, idan ka zo ka ce wane ne ba zai imani ba, kuma ka yi da'awar sanin ilimin gaibi wanda Allah kaɗai ne ya sani. Yana daga cikin kuskure ka dubi mutum ka ce wane ba zai imani ba, wannan waye haɗa ka da wannan? A'a. Amma kuma dole ka yadda akwai wanda wa'azi baya amfanin su. Shi yasa Allah yake ce da manzala fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul me mu'minin. Kayi wa'azi, a shi wannan wa'azin da kake yana amfana mu'mine ne, akwai wanda ba zai amfane shi ba. Shi ka ce fa zakkir inna ma anta me muzakkir, kai mai wa'azi ne, lasta alaihim me bi musaidir. Kai baka iya ɗaura mutum da ƙarfin tsiya ka ce sai ya bi daidai, wani wallahi ba zai taɓa bin daidan ba. Amma waye ba zai bi daidai ba, Allah kaɗai ne ya san shi. Kai har shi kansa ma bai san kansa ba. Domin akwai mutumin da yake da'awar shi fa ba zai taɓa yin imani ba, sai a waye gari ya zama limamin masallaci. Saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce lokaci yayi, shi kanshi bai san cewa ba zai imani ba, bai sani ba. Wanda ya san wanda ba zai imani ba waye? Allah shi kaɗai ne. Amma kuma kai a matsayinka na mumuni ka yadda akwai wata al'umma da wa'azi baya amfana su, amma baka san su ba. Kai kuma duk mutumin da ka gani a duniya sai ka kwaɗaita masa imani, kuma ka ci gaba da yi har mutuwarka. Ba a yi wa mutum wa'azi a ce an gaji, ba a yi. Idan ka fara yi mutum wa'azi za ka yi ta yi sai dai mutuwa ta raba. Ba ka cewa na gaji da wani, ba a gajiya. Inda lokacin saukar Alƙur'ani ne, Ƙur'ani ya sauka aka ce wane ba zai imani ba kamar Abu Lahabin, tabbat ya dame Abi Lahabin watab, aya ta sauka kan mutum aka ce sayasla naran me za ta lahabin, ka ce to wannan ta riga ta ƙare, bayan da za ka dan baka isa ka canza Alƙur'ani ba. To amma tun da Ƙur'ani baya sauka yanzu, Ƙur'anin an riga an saukar da al-yawma akmaltu lakum me dinakum, an saukar da wattaqu yawman turja'una fihi me ila Allah, an rufe Ƙur'ani, abin da ya rage aikin ma ba za a ƙara saukar da shi ba. To a wannan lokaci da muke shi kuma baka cewa wane baya zama mumuni, Duk kafircinsa, kuma duk ɗan adam a duniya kai masa kwaɗayin ya zama musulmi. Duk yadda yake cutar da kai, kai masa ƙoƙarin ya zama musulmi. Duk mutumin da yake zaluntar ka, kai masa kwaɗayi da sha'awa Allah ya sa ya koma ya zama mutumin kirki, ya daina zaluntar ka dan ya shiga aljanna. Dan wallahi inda ni da kai mun san wuta, ba za mu yi kwaɗayin maƙiyin ya shiga cikinta ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi da kun san abin da na sani, da ku kun san abin da na sani, yace la zahiktum qalila wala bakaitum kathira. Yace da kun san abin da na sani, yace wallahi dariyar ku za ta zama yar kaɗan ce, kuma kukan ku zai yawa, amma ba ku san abin da na sani ba. Mu dai za a faɗa mana wani abubuwa, amma manzon Allah abin da ya sani sallallahu alaihi wasallam ba mu san shi ba. To shi ta kakkawa mutum kwaɗayi da sha'awar ya shiga wuta. Shi sa iyaye mata da maza, kada wani dalili ya sa ku buɗe baki ku ce kun tsinewa wa ɗanku. A'a, wannan wata kalma ce da ba a buƙatar ta. Shi ɗanku duk yadda ya lallace a duniya, ƙoƙari ake a cece shi, ko Allah zai ba shi dama ya shiga mai aljannarsa. Saboda malamai wuta ba ta yi ba. To shine Allah tabaraka wa kirkace wa'annan ba komai suke jirya ba illa an ta'atihumul mala'ika, face mala'iku su zo musu liqabdi arwa'ihim kenan, dan su ɗauki ransu kawai. Jiran mala'ika suke ɗauki ransu, kuma tunda mutanen banza ne, kun san irin mala'ikun da suke jira. Wannan zai'ati ne garka, ba irin waɗannan mala'ikun bane za a zo da nishaɗi. A'a, za a finciki ran ne a doki bayan a doki gaban, lokaci yayi, su kaɗai suke jira. Aw ya'ti amru rabbik, ko kuma al'amarin Ubangijinka ya zo, wata azaba ta duniya da bala'i da tashin hankali iri-iri ta dinga afka kan mutum kamar da aka mutanen Fir'auna. Aka zo musu da bala'u'una daban-daban daban-daban daban kafin Allah tabaraka wa ta'ala ya halaka su. To wani abin da yake jira kenan, Allah ya ɗauki ransa, ko kuma gabanin ɗaukar ran a yi ta kawo masa bala'i. Kuma wallahi in Allah bai yi shi da shari'a ba, wallahi ba zai taɓa ganiya ba. Sai ka tarar bala'i ya kama shi, da zai fahimci waye Allah sai ya ce sa masa hannu aka yi. Saboda ya kasa fahimtar abin, kuma ba zai fahimta ba. Shi sa ake so daga lokacin da wani abu ya same ka a duniya, ko ma me, duk abin da ka ji bai ma daɗi ba, wanda ya kamata ka fara zargi kanka, domin ka zauna mai lafiya da kai da Ubangijinka. Manta da zantuttukan mutane, kai kuma ka yi ƙoƙari ka wanye lafiya da Allah. Wallahi ko yunwa ka ji, ka yi tunani anya ko ba wani saɓon da na wa Ubangiji. In ka fita waje wani ya mare ka, ka yi tunani anya babu wani abin da na yi wa Allah na kuskure. Domin zahar al-fasadu fil barri wal bahr, an ji Allah ce bima kasabat me aidin nas. Allah ce linuziqahum ba'd allazi amilu. Wallahi za a ɗanɗana maka wani sashe ne na abin da ka aikata. Kuma Allah ce duk abin da ya same ka na musiba, Allah ce bima kasabat me aidikum, abin da hannayenku suka kawo muku ne, ku kuka jawo kanku. Shi sa kana cikin fitina da bala'i ka fara tunanin wannan abin ni na jawa kaina. To amma kuma ya za a yi Allah Ubangiji ya yi min, bari in koma zuwa gawa Allahn da shi ke yaye wa ɗan adam masifa, ka ci jarabawa. Amma daga lokacin da bala'i ya afka a kanka, sai kake kallon sa ma hannu aka yi. Ai kishiyar mamanka ce ta sa maka hannu, ai wani ƙanin babanka ne baya ƙaunar ka, ai dama wa tun da kuke fitowa yayin da yake hararka baka fahimta ba. Wancan tun da na gaisa da shi, wannan kagwa ne da muka gaisa nan ban yadda da gaisuwa ba, hannun da zai kawo min shaida ya dan makala hannun a nan ya min tsafi. Kaga ka kasa fahimtar waye Ubangiji. Waye dame, me dame ka da shi, waye me zai iya ma, me zai iya ma? Yana mutum da lokacin mutuwarsa ba kullum kusan kusanci yake yi, shi ne zai iya maka wani abu, abin da zai iya mala. Idan ka ga yayi ma abu ya same ka, ai Allah faɗa mana a cikin suratul baqara, Allah ce ma hum bidarina bihi min ahadin illa me bi iznillah. Masu sihiri ne Allah ke ce wallahi ba su iya cutar da kai sai da izinin Allah.
Duk mutumin da ka gama ma sihiri ma ya same ka, wallahi ba mujarradin sihirinsa ba ne, Allah Ubangiji ne ya ga dama. Idan Allah bai ga dama, me zai faru? Sai ya sihirin, sai sihirin ya koma mai kansa. Wala yahiqul makaru sayyu illa mai bi ahlihi, sai abin ya juye koma kansa. Kenan babu wani dan adam da ya isa ya ma wani abu a duniya ba a yi shi ba, waye shi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Abdullahi dan Abbas, ya ce in duk duniya za su taru za su cutar da kai, ce ba su isa ba. Ba wai nan ba, a duk duniya a taru a cutar da kai. Yana gaya wa dan Abbas wannan maganganun. Dan Abbas bai kai shekara 15 a duniya ba, yaro ne dan ƙarami lokacin. Ya ce duk duniya in za su taru so suke su cutar da kai, ya ce wallahi ba su isa ba, illa bi shay'in qad katabahu Allahu mai Alex, sai da abin da Allah ya rubuta ya ce zai same ka, wallahi ba a isa ba. To da irin wannan rayuwar dan Abbas ya taso, da irin nasihar da manzon Allah ya mar, ya san dan adam ba abin da zai iya yi. Dan adam da ba ya iya maka arziki, ba ya iya yi maka cuta, ba ya iya kawo maka talauci, ba ya iya kashe ka sai lokacin ka yayi. To kuma shine wani matsala ta same ka sai ka karkatar da shi zuwa ga dan adam, ka ce dan adam ne ya ja maka, waye shi? Ka dubi kanka ka ce to wani kuma me na yi na laifi, me na yi wa Allah wanda Allah yake min azaba a kansa? Udkhulul janna, ku shiga aljanna. Okay, hal yanzuruna illa an ta'tiyahum malaika aw ya'ti amru rabbuk. Allah ce kadhalika fa'ala alladhina min qablihim. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wallahi kamar yadda kaga haka waɗanda suka zo gabaninsa suka aikata, haka su ma aka yi ta musu wa'azi suka ki ɗauka. Ba su tashi fahimtar kansu ba sai suka tsinci kansu cikin halaka, sun shiga cikin bala'i da fitintunu. Lokacin da lokaci ya ƙure, wani ma sai ya mutu sai ya ce ya Allah a bani dama in koma fi ma taraktu. Allah ce kalla, wannan ba zai yiwu ba, an wuce gurin. Wani na cewa a'a, da Allah a maimaita masa wata karra, wata dama ya dawo duniya zai aikata saɓanin abin da yake aikata a baya, sai a ce lokaci ya ƙure. Domin a duniya an aiko masa dukkanin waɗanda za su masa wa'azi, amma wallahi ya kasa fahimta. Saboda haka Allah ya kaddara bayan da zai ya tafi. Allah kar ka sama wuta. Kazalika Allah ke cewa kamar haka fa'ala alladhina min qablihim, waɗanda suka zo gabaninsu suka aikata, aka yi ta musu wa'azi wallahi suka ƙi ji, sai da azabar Allah su zo ta ɗauke su gabaki ɗaya. Allah ke cewa kamar yadda kake ganin haka, Allah cewa ma zalamahumullah, wallahi Allah bai zalunce su ba, domin shi Allah baya zalunci. A wani hadisi na kudusi Allah yake cewa inni haramtu zulma ala nafsi, na haramtawa kaina zalunci. Allah ya ce ba na zalunci. Da aka falata zalamun, kada kuma ku zalunci junanku. Domin ke cewa shi zaluncin waja'altuhu bainakum me muharrama, ita ma haramun ne tsakankaninku, kar ku zalunci junanku. Zalunci bai ba, babu wani gwaji da za a yi ma a duniya ka faɗi nan take, shine ka samu wani iko da dama akan mutum kuma ka zalunce shi, kuma ka manta akwai Allahn da shi kuma shi ya halicce ka. Shi sa daga lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya fifita ka kan al'umma, ko da dukiya, ko ya fifita ka da ilimi, ko ya fifita ka a kansu da wani ƙarfi, ko ya fifita ka a kansu da wani wayo da hankali, ko ya fifita ka a kansu da wani irin mulki da Allah ya ɗauka ya baka, wallahi babu babban jarabawa a duniya irinta. Domin Allah ne zai jaraba ka, liyabluwakum fi ma atakum, jarraba ka zai akan abin da ya ɗauka ya baka. Zai baka abu ya ga kai me za ka yi wa wanda yake ƙasanka, domin lokacin ka manta kai ma akwai wanda yake da wannan ikon da zai ma wannan abin kuma ya haramta a kansa. Kai ma shin za ka haramta a kanka ka zalunce su, ko kuma za ka halatta a kanka zaluntar su? Jarabawa ce wallahi. Shi sa duk yadda za ka yi a duniya kar ka zalunci wani. Kuma.
Idan ka ga kayi wa wani mutum wani abin da kai zuciyarka ta ƙi nutsuwa akan zalunci ne ko ba zalunci ba ne, ka je ma ka gyara. In abin haƙuri ne, ka ba shi haƙuri. In wanda za ka lallaɓe shi ne, ka lallaɓe shi domin ka wanye da Ubangijinka mai lafiya, ba ta tashi kake ba. Kada ka bari kunyar wani, kana kunyar kada a ce kai ne wani, ka haƙura ka je ka burma kanka cikin abin da Allah zai fushi da kai har abada. Gara ka kwanta ka ce wani kai haƙuri. Kana da mota, wani na tafiya a ƙasa, sai ka tafi da mota, an yi ruwa sai ka fantsala masa ruwa, kana kallon ba komai ba ne. Wallahi idan ka san waye Allah, za ka yi fakin motar ka fito ka ba shi haƙuri. Inda ruwa a jikinka ka wanke, in abin da damuwa ka ce bawan Allah in babu damuwa zo in ɗauke ka in wanke maka ma rigar. Domin Allah ya tseratar da kai akan me wannan abin da zai ci a zuciyarsa na cewa kai ka zalunce shi, saboda Allah ya fifita ka a kansa da abin hawa, shi kuma Allah bai bashi ba. Ba kuma Allah ya hana shi ba ne don baya son sa, ba kuma Allah ya baka ba ne don ya fi son ka fiye da shi. Allah ya bar kowa yanda yake ne domin ya jarrabe ku. To ka kuma ka faɗi cikin jarrabawa ne. Malamai, kada mai zalunci. Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa wa ma zalamahumullah, wallahi Ubangiji bai zalunce su ba. In kaga ka shiga wuta, Allah bai zalunce ka ba. Abinda Allah ya ma adalci akai. Walakin kanu anfusahum yazlimun. Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa wallahi sun kasance kawunan su suka zalunta, zaluncin da suka yi kansu suka zalunta. Su suka ki karɓar gaskiya, su suka ƙi yin imani, su suka ƙi zama mutane. Allah ce ba shi ya zalunce su ba. Allah ke ce fa asabahum sayyi'atu ma amilu, wallahi sai munanan ayyukan da suka aikata, sai sakamakon mummunan aikin da suka yi sai ya shafe su. Shi yasa daga lokacin da ka san kayan mummunan aiki, ka gane yana da sakamako ko a duniya, kuma wallahi sai ya same ka. Sai dai idan Allah ya yafe ma, domin Allah ya ce wa ya afu an me an kasir, da yawa Allah na yafewa. Law yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu, in ji Allah ke cewa ma taraka ala zahari hami min dabba. A ce da za a kama dan adam akan abin da ya aikata, wallahi da a doron ƙasa ba a bar wata dabba da take raye ba. Da duk wanda ya laifi za a kama shi akan laifin, amma Allah na ta'akhiri ne, sai a jinkirta a baka dama, ko za ka ce Allah ne yafe mun. Lahirar mu tafi komai muhimmanci. Jama'a, kada kwaɗaitar da kai da ake duniya ya sa ka manta da me lahirarka. Abin da ya fi muhimmanci a rayuwarka kam shine in ka mutu ka shiga aljanna. Dawa inna daral akhirata, in ji Allah ya ce, lahiyar me hayawan. In dai rayuwa ce, to gidan lahira. In dai rayuwa ce wannan da kake kallo, Allah kira ta mata'ul me gurur, rudi ne ai, mata'un qalil, dan jin daɗi ya dan kankani. Duk abin da ka gani a duniya Allah ke cewa rayuwa ce kankanuwa, amma can shine rayuwar. To menene aka faɗa? Aka ce qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim me yawmal qiyamah. Allah ce ala zalika huwal khusranul mubin. Wato asara mabayyaniya karara ita ce a ce mutum ranar tashin alkiyama ya asara kansa, ya yi asarar iyalansa, ko suna wuta shi yana aljanna, suna aljanna kai shi yana wuta, ko kuma shi yana wuta su suna wuta. Wace asara ce ta kai wannan? Fa asabahum sayyi'atu ma amilu, munanan ayyukan da suka aikata sakamakon sai ya shafe su, wa haqa bihim, sai ya tabbata a kansu, ya afka a kansu, ya lulluɓe su, ma kanu bihi yastahzi'un. Wannan abin da suke izgilin sa na addini, suna kallon wasa ne. Ko a yanzu mutane suna izgilanci da addini, suna kallon addinin kamar wasa ne, suna kallon addinin kamar wani abu ne can daban. In kai wasa ranar tashin alkiyama, wannan izgilin da kake sai kai mamaki.
Shi yasa waɗanda suke wa mutane dariya a duniya don sun riƙe addini, wallahi ranar lahira za ka yi mamaki. Shi yasa wasu suna cikin wutar jahannama suka ce malana lana na rijalan kunna na udduhum me ya ban ga wani ba, don ya ɗauka wani wuta zai shiga. Tunaninka ne a duniya yi, saboda ka fi shi kake kallon zai shiga wuta. Jarabawa ce. A nan za mu dakata shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala kai mu sati mai zuwa, za mu tashi a aya ta 35 daidai a cikin suratul Nahl insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Salam.
Malam, Bahaushe yana cewa wai Yahudu tuba babu. Kuma wai kamar su ba ma sa kwaɗayin kuma a shiga addinin su. Sai wani ke cewa wai to ai su kama je kana musu kira zuwa su shiga ma musulunci kamar wahalar da kanka kake mana.
In juwa?
Fahimci kalmar.
Dama cewa kai Bahaushe ya ce, ka ce Allah ya ce? Ai cewa kai Bahaushe ya ce ko? To ba ya maganarsa ba shikenan. Amma dai Allah bai ce akwai wani mutum da baya tuba ba. A'a. Ba Yahudi ana masa wa'azi har gobe dan ya musulunta, har manzon Allah ya bar duniya yana Yahuda wa'azi. Kuma mun gani a cikin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda yake zuwa yake musu wa'azi. Kuma cikin matansa ma akwai wadda asalinta ma ba Yahudiya ce ta musulunta, kuma aka aure ta, ita ce Safiya bintu Huyay. Kuma akwai wanda suka musulunta cikin Yahudawa, kuma Qur'ani ya tabbatar da cewa akwai musulmi a cikin su wanda suka karɓi Allah da manzansa. Kan nan kuma har yanzu din Yahudawa suna musulunta ba, ba sa musulunta ba. Dan mutum na ba Yahudi wannan bai nuna ba za a masa wa'azi ba. Za a yi ta wa'azi ana kiransa zuwa ga addini na gaskiya da kuma kwaɗayi da sha'awar shi baya musulunta. Da haka ba wanda za a zo a ce wai yi masa wa'azi ɓata ne lokaci ne. A duk duniya kowa za a yi ta masa wa'azi, a kira shi zuwa ga gaskiya, a kira shi zuwa ga addini, a yi ƙoƙari a ɗora shi akan daidai, kuma a bi dukkanin hikimomi. Udu ila sabila rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana. Duk waɗannan wa'azin da tsari a bi, kowanne mutumin zai shiri. Shi da'awa da kira zuwa ga gaskiya ba a daina shi, kuma ba a ware wane da wane. Ana kiran mutane waɗanda suke kafirai, ana kiran kuma waɗanda ma suke musulmai ne da suka fanɗare. Da haka kullum kira ake yi da kuma ƙoƙarin mutane su zauna akan daidai. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, mutum ne ya samu takarda da biro ya rubuta a matarsa saki.
Game?
Mutum ne ya saki matarsa a rubuce amma bai faɗa mata ba. Kuma ba ta ga takardar ba, ya sa a aljihunsa ko ya bari a gida, daga baya sai ya canza shawara. Shin sakin nan ya auku?
A'a. Ai abin da ake nufi shine shi sakin mace shine wance na sake ki, ko kuma ga takardar saki na rubuta na baki. Shi Ibn Hazm ma bai yarda da kitaba ba gaba ɗaya a saki. Idan mutum ya karanta cikin ya karanta Muhallal Asari, zai ga shi Ibn Hazm ma bai yarda da a yi rubutu don saki ba. Ya ce dole sai ya zama an fito an bayyana shi a fili, an fito an furta shi, an ce wancan na sake ki. Idan ma mutum kurma ne sai ya yi yaren kurma wanda aka iya ganewa yana nufin ya yi saki ɗin. To amma duk da haka dai mafiya akasarin malamai sun tafi cewa za a iya yin saki da ta hanyar rubutu. To shi kuma ta hanyar rubutu ba wai abin da ka rubuta ka ajiye mace ta ɗauka ba. Dole sai ya zama kai ka ɗauka ka bata. Amma idan kai ka rubuta abu ka ajiye, shi kuma ta zo ta ɗauka ba ka ce ta ɗauka ba, ba ka sake ta ba. Ko kuma kai ne ka zo ka ce je ki akwai takarda a can na rubuta miki, ki ɗaga ƙarƙashin gado ki ɗauka, sai ta ɗaga sai ta ɗauko ta ga takardar saki. Shi kenan sai ta ɗan yi kukanta, shi kenan kuma ta tafi gida. An gane me nake nufi? To kuma sauran haƙƙoƙi na saki da sauransu kuma yana nan a kanka. Amma dai kawai don ta tsinci takarda a wurinka ko kuma ta ga abu a rubuce, wannan tunaninka ne baka bayyanar da shi ba tukuna. Shi yasa sai ka bayyanar da wannan tunanin naka. Amma duk abin da ka rubuta ya yi. Amma ɗabi'atan ko a zuciyar mutane, ai da yawa wasu sun saki matansu a zuciyarsu, amma bai zama saki ba sai in ka yi infadinsa.
Na'am.
Amma da ta baka haushi sai ka ji wallahi kai ka sake ta. Amma wannan magana zuci ne, in ka je gabanta ka kasa faɗa.
Na'am.
An gane wannan haka muke rayuwar ɗan adam ce wannan. To wannan ba za a ce abin da yake cikin zuciyar nan naka da sauransu wannan ya zama saki. A'a, ba komai ba ne, wallahu a'lam.
Shikenan ko?
Malam, akwai tambaya.
Allah ya sa na sani.
Malam, kamar misali, ya za mu fahimci jarrabawa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i?
Eh, Allah Ubangiji na yi wa mutum jarabawa. Shi yasa Qur'ani ta ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsi min al-amwali wal anfusi was samarat. Sai aka ce ana wa mutum jarabawa. Kuma can gurin aka ce duk abin da ya same ka fa ma kasabat mi aydikum wa ya'fu an kasir. Ko kuma zahar al-fasadu fil barri wal bahri, zuwa dai wa'ancan ma asabaka min hasana fa min Allah, ma asabaka min sayyi'a fa min nafsika. Duk wannan Qur'ani ya nuna mana akwai laifuffukan da in kai kai ka jawo, wacce kuma aka ce jarabawa ne. Wala nabal wannan kuma hatta na alamar mujahidina ne minkum, zuwa wa'ancan akwai jarabawa da zaki a mutum. To abin da yake faruwa shine ita kanta wato abin da ya same ka, ku gane, abin da ya same ka saboda zunubin ka jarabawa ce. Abin da ya same ka saboda me? Zunubin ka shi ma kanshi me? Jarabawa ce. Domin gaba ɗaya Allah ce Allah zai khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum me ayyukum ahsanu amala. Kenan da mutuwa da rayuwa gaba ɗayanta ma jarabawa ce. Da haka idan kai abu sai kuma aka shafe ka da wato laifin abin, ita kanta wannan me jarabawa ce. To da haka duk abin da ya same ka a duniya, in dai abu ne almakuru da kake ki, jarabawa ce. Kuma na biyu menene? Zunubin da ka aikata ne Allah yake maka mi azaba a kansa. To sai dai da za ka duba kanka kaf ka tabbatar baka da zunubi ko ɗaya, to sai ka koma akan wannan mujiradin me jarabawa ce Allah yake ma, ba ana maka azaba kan zunubinka ba. Amma ni da kai waye isa ya ce ya duba kansa tsaf daga lokacin da ya balaga zuwa yanzu bai yi wa Allah wani mai laifi ba? An gane me nake nufi? To kaga ai shi yasa ɗan adam ya karkatar da kansa janibin cewar me laifi yayi wa Allah, Allah yake masa me azaba, domin me ya fahimci kuskurensa ya dawo ya gyara. Ina fata an fahimta, mutum ya karkatar da kansa nan gurin. Eh, amma fa ya gane shi ma kanshi wannan mecece jarabawa ce daga wajen Allah. Allah Ubangiji ya samu gane. Na. Shikenan ko? To Allah mana jagoranci. Ku yi haƙuri, za ku ga wancan satuttukan ba mu yi karatu ba, an yi daura ne da sauransu a can, shi yasa ba a samu an yi karatuttuka ba. Amma yanzu insha Allah mun dawo, in Allah da duk Juma'a za mu yi karatu a nan kanan duk Laraba muna nan dai a nan zone 6 din insha Allah tabaraka wa ta'ala. Kan na Alhamis kuma za mu yi karatun mu a nan Wuse 2 kamar yadda muka saba. Allah Ubangiji mana jagoranci. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.